Aminu Abdullahi Warkal, sananne fitacce a shafukan sada zumunta kuma tsohon sojan saman Najeriya, sa'annan ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Kano a jam'iyyar NDC. Shi ma sunansa ya fito, bisa ga alama za a yi ta yi da shi a social media 'yan kwanakin nan, saboda matarsa ce ta fito idon duniya a kafafen yaɗa labarai ta bayyana irin cin mutunci da zaman doya da manja da suke yi da mijin nata. Matarsa, wacce asalin 'yar garin Jos ne, ta bayyana cewa tana da tsohon cikin wata 8, amma haka Aminu Warkal ɗin ya mata fata-fata ya kore ta daga gidansa. Sannan ta yi wani babban zargi akan Aminu Warkal ɗin, inda ta ce yakan kawo mata gidansa, duk lokacin da ta yi magana kuma ya ce mata ba gidan ubanta ba ne, ko da duk matan Kano zai kawo babu ruwanta, ita dai kawai nata idanu. Matar tasa mai suna Khadija, a hirar da ta yi da kafar jaridar Dala, ta bayyana cewa Aminu Warkal ɗin ya kuma ƙi mata jinya a lokacin da take fama da wannan juna biyu. Hasali ma tana cikin fama da jinya ya turo wasu likitocin dabbobi su zo su yi jinyar dabbobinsa, shi ta kuwa ya ƙyale ta ko oho. Da tura ta kai bango, ta ɗauki ɗaya daga cikin dabbobin ta sayar domin ta yi jinya wa kanta. Hakan ya sa Aminu Warkal ɗin ya turo polisawa domin su kama ta.
Ni yanzu a Kano ne aure, ya ɗauko ni, ba ni da kowa a Kano. Haka zai kawo 'yan matan shi gidan nan, idan na nuna ɓacin raina sai ya zage ni, ya ce ba gidan ubana ba ne ba. Ba ni da right ɗin da zan hana shi kawo duk wanda ya ga dama. Ya ce min ko duk matan Kano zai kawo gidan shi ne, ba ruwana.
A nan kuma tsohuwar matar Aminu Warkal ce mai suna Khadija Hassan, 'yar asalin garin Jos na jihar Filato, ta yi zargin cewa ya ci mutuncinta ya kuma kore ta daga gidansa cikin dare. A cewar Khadija, tana ɗauke da ciki mai wata 8 a lokacin da lamarin ya faru, kuma ba ta da wani wajen da za ta iya zuwa. Haka kuma Khadija ta bayyana cewa ya hana ta komawa cikin gidan, wanda yanzu haka kuma ta ce tana fuskantar matsaloli da suka haɗa da rashin kulawa da ciyarwa tun lokacin da abin ya faru, kamar yadda take shaida mana.
Sunan Khadija Hassan, ni 'yar Jos, aure ne kawo ni.
Matar wa kuma?
Aminu Warkal. Daman dai tuntuni ana zaune haka nan ba daɗi ba daɗi abubuwa dai. To ya zo ƙarshe yanzu ya zo tsakar dare ya ce ya sake ni, kuma ya kore ni cikin dare wai in bar mishi gidan shi. Kuma ya san cewa ni ba 'yar gari ba ne, ban san kowa ba. Ya kore ni da daddare. So ban tafi ba dai, amma da safiya ta yi na kira yayata ta kai ni asibiti. Na tafi asibiti, ina zuwa asibiti ma suka admitting ɗina. An sallame ni daga asibiti, mun dawo da daddare. Nan ma ya rufe gida, ba ma zan shiga gidan ba, bari in ɗauki tsinke na. Ga tsohon ciki wata 8, sai ya tafi ya bar ni babu abinci. Yana garin sai fi sati 2 bai leƙo ba. Asibiti yana kallo na, ko yana zaune ko zan kwana ciwo kamar zan mutu. Babu ruwan shi, ko ya tashi ya bar ni a ɗakin. Ko yana zaune ba ko sannu ba zai ce min ba. Safiya ta yi in ce mishi ya kai ni asibiti, zai ce ba zai je, bai da lokaci. Haka zai tafi ya bar ni kaɗai a gidan. To bayan nan na je an sallame ni daga asibiti, ya ƙi ya buɗe gida. Da muka tafi sai na tafi gidan yayata a daren. Yana fita sai ni ma na fita. Sai na tafi gidan yayata, ban dawo ba. To ni dai buƙata na yanzu a bi min haƙƙina, fundamental right ɗina nake nema a matsayina na 'yar ƙasa. Ya ci min mutunci a matsayina ta mace mai ciki wata 8, bai tausaya min ba. Ya ci mutunci na cikin dare, bai yi tunanin me zai same ni ba.
Harkar kula da mata masu juna biyun kyauta ne, ba za ki kai kanki asibiti ba misali, tunda gwamnati ta da irin wannan abubuwan?
Gaskiya ban sani ba, saboda ni ba 'yar gari ba ne, babu inda na sani, ko maƙota ma ban sani ba.
A wace unguwa kuka zauna?
Mun zauna a Ɗanbare, sai muka dawo muka zauna a Kwankwasiyya. A bi min haƙƙina da ya ci min mutunci, ya wulaƙanta ni, ko kayan da zan sa ma babu, ya hana ni in ɗauki kayan da zan canja da magunguna na da zan sha. Ya hana ni in ɗauka. Maganin ni na siya, da ina siya ina da kuɗi, ina siya, ina business ɗina, in ina da kuɗi zan siya. To yanzu wannan ƙarshen abun sai da ya tafi satin shi 2, sai na gani ya za a yi, kullum cikin shi ne fa a jikina. Wa zan je in tambaya ya bani kuɗi? Na gaji da tambayan ƴan uwana su ban kuɗi ko wani abu, na gaji da cin bashi. Ina zaune ba abinci haka sati 2 ba zuwa asibiti. Kawai sai ya aiko da likitan dabbobi da abincin dabbobi a zo a duba mai dabbobin shi. Ni kuma ina kwance ban da lafiya. Rana haka na ɗingisa ina jiri na bi shi har haraba akan ya bani kuɗi in je asibiti tunda shi ba zai kai ni ba.
Wallahi kaɗan ya bi ta kaina da mota na matsa.
Idan na fahimta, kamar ya nuna dabbobinsa sun fi ki kenan.
Yawwa, sai zuciya ya ɗibe ni, na ce dabba ya fi ni. Sai da safiya ta yi na ce to ni da in mutu bari in ɗauki dabban shi, rago da tunkiya. Sai na nemi mai napep, na ce da Allah ina ne inda ake sai da dabbobi ya kai min. Sai muka ya je ya kai min, aka siyar, sai kawo min kuɗin. Sai washe gari ya turo min da polisawa wai su tafi da ni. Wai na mishi sata.
Me kika sata?
To, ragon da na ɗauka na siyar, na yi amfani da kuɗin na je asibiti na ci abinci. Shi ne ya zo wai a kan shi na mishi sata, wai police su tafi da ni. Ita ɗayan ma da ta shiga da ta gani da ciki, ta ce to ai mai ciki ne kuma ba ta da lafiya, ya za a yi? Sai ya ce wai ai ko a kai ne a ɗauke ni a tafi da ni. To haka dai ya tara mana jama'a, ya ci mana mutunci a ƙofar gidan yayata. Ba a tafi da ni ba ɗin amma. Roƙona ga mai girma gwamna, yadda na san yana jin tausayin mata, ni ma 'yarsa ce, ya shiga lamarina ya tausaya min ya bi min haƙƙina. Tunda daman yana faɗa min cewa ni ban da gata, ba abin da na isa in ko ran dai ko ran daddare ma haka ya gaya min. Ya ce zai ga wanda ya tsaya min.
Mun nemi ji daga gare shi, amma ya ce mu bashi minti 30 zai neme mu, sai dai har kawo wannan lokaci da muke haɗa wannan rahoto bai neme mu ba. Mun sake neman wayarsa mun ji ta a kashe, sai dai duk sanda ya shirya magantuwa a ji mu da shi akan wannan lamari.
Wannan labari nata ya ja hankalin mutane da dama, domin mutane sama da 2,000 ne suka yi tsokaci a ƙasan wannan bidiyo, inda da yawa daga cikin masu tsokacin suka ce wannan batu fa ba na social media ba ne, kamata ya a ce iyaye ne za su zauna su yi wannan sasanci. Kamar yadda Hassan Abdulrahman yake cewa a ajiye batun siyasa a gefe, wannan batu ne na family, bai kamata a ce an tattauna shi a nan ba. Ya kamata a ce iyaye su sasanta wannan batu, ki ci gaba da zaman aurenki. Waɗanda suka kawo ki nan ba su kyauta miki ba, shi kuma ya kamata ya ji tsoron Allah, ya tuna da hakkin aure da kuma hakkin ɗan adam. Ita ma Diya A. Ilyas ta bayyana ra'ayi makamancin irin wannan, inda take cewa tsakani da Allah mu samu matsala a gida da mijina a wasu lokuta, kuma daga baya in zo social media in feɗe bayani. Allah ba zan iya ba. So ne fa yasa muka yi aure, muka aihu. A'a a'a a'a, gaskiya ba zan iya ba. Ko da ba mu ɗau lokaci kamar haka ba, ni na fi gwammace ma gara in tashi cikin dare in yi sallah, in yi kuka, in faɗa wa Allah ya gyara min kai kamar yadda ka gyara ni, ko kuma nemi hakkina a wajen Allah ya kama ka daidai da abin da ka min. Amma wallahi ba wayewa ba ne hakan da kika yi, kuma idan kuka zo kuka shirya fa, ke ce da kunya. Ai in ba abu ya yi abu ba, wallahi ba na son harkan kotu ko kuma station ko gidan rediyo. Allah ya kyauta. Shi ma Idris Sidi na Zango ya ce wannan matar bata kyauta ba sam-sam. Akwai iyayensa, akwai waliyansa, duk social media babu wanda zai faɗa masa ko ya gyara ko kuma ya sa ya mayar da ke. Muna Allah wadai da irin wannan. Ke ɗin da alama ba matar kirki ba ce. Ita ma dai Fa'iza Umar abu da ta ce kenan. Menene ribar tona masa asiri? Kuma me yasa tun farko baki fito kika faɗa ba sai yanzu da aka bashi takara? Me kika yi sake ki? Mu riƙa faɗa wa kanmu gaskiya, kuma yanzu wannan abin da kika yi shi zai sa ya zauna da ke? Ko kin haihu ba zai taɓa son ya zauna da abin da kika haifa ba. Mahaukaciya, kin bani haushi. Ku menene naku ra'ayi akan wannan batu?